Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuma muna jin daɗi sosai da ziyartar channel namu da kuke yi, masha Allah, muna godiya sosai. A yau zan koyar da mu yadda za ka tsare WhatsApp naka saboda kar a sace ma shi ko kuma a yi ma hacking nashi. Sau da yawa wasu ba su sani ba, ana iya shiga a sace musu WhatsApp nasu kuma a saci bayanansu, ta nan har a iya samun wata dama ma da za a iya a zo a bibiyi duk wani sirrinsu, har a zo a san yadda za a yi a cuce ka ba tare da ka sani ba. Ko kuma a yi ma hacking ɗin WhatsApp kwata-kwata yadda ba za ka taɓa yin amfani da shi ba. To kafin mu shiga cikin bidiyon nan kai tsaye, ina roƙonka, idan dai wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka daure ka danna subscribing kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ka rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. In kuma dama kana ka riga ka yi danna subscribing, to ina roƙon ka danna mana like domin shi yake ba mu ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku sababbin bidiyo a koda yaushe. To muna godiya sosai. Kai tsaye yanzu bari mu shiga cikin bidiyon dangane yadda za ka tsare WhatsApp naka daga masu satan WhatsApp ko kuma wanda za su sata ma bayanai. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu abun da za mu yi, za mu zo mu shiga cikin WhatsApp kamar yadda kuke gani. Za mu shiga cikin WhatsApp namu kamar haka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp, har ila yau dai za mu zo mu yi amfani da wannan 'yan madannai guda ukun nan, su za mu danna. Za mu danna su kamar haka. Idan dai ya buɗe, za mu zo mu danna kan setting. In muka shiga setting, abun da za mu yi, in ya buɗe mana setting, to za mu zo mu danna kan wannan alama da kuke gani. Bayan wannan alama ta buɗe, abun da za mu yi shine za mu zo mu danna kan wannan, gashi nan kuna ganin shi, wannan shi za mu danna don mu kare WhatsApp namu. Sai mu danna shi kamar haka. Bayan ya shiga a nan, kaga za ka saka pin wanda duk wani wanda zai sata maka bayanai ko zai ƙoƙarin kulle ma WhatsApp ko ya hacking nashi ba zai samu dama ba saboda ka riga ka kulle shi. Yanzu kai tsaye bari na nuna muku yadda za ku je ku samu wannan WhatsApp naka tsaro ta yadda ba za a iya sace ma shi daga hannunka ba. Yanzu za mu danna kan wannan alama da kuke gani. Bayan wannan alama ya buɗe, gashi nan ya baka guri da za ka sa wasu lambobi guda shida domin ka kare WhatsApp naka. To misali yanzu abun da za mu yi, tun da gwada muku zan yi, sai mu danna 1 2 3 4 5 6. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ka danna zai kawo ka next, ya ce ka yi confirming nasu. Gashi nan a nan kamar yadda kuke gani za ka yi confirming nasu. Sai mu sake danna 1 2 3 4 5 6. Kamar yadda kake gani yanzu yadda ya kawo ka nan, zai ce ka sa email naka. In kana da email za ka saka ta yadda in wani ma ya ƙoƙarin sace ma za a tura ma text ta email. Amma in baka da email, gashi nan kawai za ka danna skip a nan sai ka wuce ka yi abu na gaba. Domin yanzu bari mu danna kawai mu wuce, tunda kai in kana so za ka sa email naka, amma mu yanzu za mu danna mu wuce. Kamar yadda kake gani, bayan ka danna zai nuna ma gashi nan komai da komai naka ya kammala. Kawai in ka danna nan haka, yanzu ka kulle WhatsApp naka, ka bashi tsaro. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna alaman good. Yanzu WhatsApp naka ya riga ya kullu, ba wanda ya isa ya sata ma bayananka ko kuma ya ƙwace ma WhatsApp naka kamar yadda kake gani. To in kai wannan, ka kuɓuta daga sharrin wanda za su 'yan social media wanda suke shiga suke satan bayanan mutum, kuma har abada ba wanda ya isa ya ƙwace WhatsApp naka a hannunka. To kuma za ka riƙe lambobin da za ka saka da kyau saboda wataran WhatsApp zai tambaye ka su, idan dai baka sa daidai ba kuma WhatsApp naka ba zai buɗu ba. Yanzu bayan mun gama, gashi kun ga mun gama saita komai, za mu zo mu danna done ɗin nan akan mun gama kenan. To wannan shine bidiyon da na kawo mana, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da mu. Sannan har ila yau dai ku ci gaba da danna mana subscribing kuma ku ci gaba da danna mana like. Muna godiya da muke ganin ziyartar ku ta kowane ƙasashe a cikin wannan channel namu mai albarka. Sannan ku yi mana share da duk wani chatting da kuke da 'yan uwa.